Amarahum. Masu tsaron wutan wasu mala'iku ne masu girma, masu kuma tsananin ƙarfi, waɗanda ba su saɓa umarnin Allah Maɗaukaki. Al'imam al-Hakim ya inganta wani hadisi a cikin Al-Mustadrak, mujallar na 2, shafi na 494. Sayyiduna Ali, Allah shi ƙara masa yarda, ya karanta wannan aya ta Suratul Tahrim, aya ta 26. A lokacin da Sayyiduna Ali ya karanta ayan, sai ya ce wa musulmai: "Allimu anfusakum wa ahlikumul khaira wa addibuhum." Abinda Allah yake nufi da cewa ku tserar da kawunanku kuma ku tserar da iyalanku daga shiga wuta, Allah yana nufin ku karantar da kawunanku al'amari na addini, kuma ku karantar da iyalanku dukkan wani alhairi, ku ladabtar da su. Domin a lokacin da kake auren mace, kada ka yi tamanin ka gama, wato ka samu matar da an gama ba ta tarbiyya. Wannan kuskure ne. Mace ba ta wato wadatuwa daga neman tarbiyya a lokacin da take gidan iyayenta, tarbiyyar da ta samu na iyaye ne. Lokacin da za ta zo gidanka, akwai kuma tarbiyya na zaman aure na musamman wanda kai za ka mata. Shi yasa Allah Maɗaukaki ya ce, ku tserar da kawunanku daga shiga wuta. Duk abin da zai yi dalilin mutum ya tafi wuta, ya yi ƙoƙari ya nisance shi, kuma baya ga haka ya nisantar da iyalinsa daga tafiya wuta. Babu abin da yake nisantar da mutum daga shiga wuta irin ilimi. Duk mutumin da ke tare da jahilci, babu ko shakka yana tare da sabubban tafiya wutan jahannama. Allah shi kare mu. Wannan dalilin da ya sa malamai suka fifita a karantar da mace a cikin gida, sai fa in mijin ba shi da halin karantar da ita, ba shi da ilimin, ko yana da ilimin ba shi da lokacin da zai karantar da ita, to ya sama mata fa hanyar da za ta samu ilimi. Amma inda hali, a karantar da mace a cikin ɗakin aurenta shi ne ya fi dacewa, don abin da Allah ya faɗa kenan: "Ku anfusakum wa ahlikum nara." Ka duba Fatawar Lajnatid Da'ima, mujallar na 12, shafi na 145. Kamar yadda Allah Maɗaukaki ya umarce ka, ka tsare rayuwar matanka a nan duniya, haka nan Allah yake umurtanka ka tsare makomarta a ranar tashin kiyama. Ba ƙaramin laifi ba ne mutum ya bar matarsa da jahilci. Don haka wajibi ne mu yi ƙoƙari wajen karantar da su addini, mace ta san dokokin zaman aure da kuma yadda ake bautan Allah Maɗaukaki. Ban ƙirga matan da suka aiko min tambaya: "Gafarta malam, shekara 20 kenan na yi ina ibada, ban san abin da ake ce ma wankan janaba ba. Sai wannan satin na ji wani malami yana faɗa wai ibada in an yi ta da janaba a jiki Allah bai karɓa. Ƙaƙa kenan ibadun da na yi na shekara 20?" Ni ko sai in ba da amsa duk ba su inganta ba. Don jahilci ba uzuri ba ne a wajen Allah. Idan tana da hakki, ku lura da cewa hakkin mijinta ya fi girma. Mutumin da zai tsare matarsa a gida bai ba ta ilimi ba, kuma bai ba ta daman ta nemi ilimin ba, ta zauna da jahilci, ibadan ma ba ta san shi ba. Wallahi akwai mutanen da hatta alwalar da ake bayan jima'i ba su san da shi ba, wanda ko sunna ce ta manzon Allah. Bayan jima'i ga wanda zai kwanta bacci, idan kana son ka kwanta bacci baka da halin wanka, to kamata yayi a ce kayi alwala. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'u Fatawa, mujallad na 21, shafi na 343, ya ce wa yukrahu lahu an yanama duna an yagtasila aw yatawadda'a. Ba daidai ba ne miji yayi jima'i da matarsa ya kwanta yayi barci da janaba a jikinsa ba tare da yayi wanka ko ma alwalan ba. Aka ce ka yi wanka. Babu mamaki kana da mutuwan jiki ko kuma ana sanyi, babu ashanar da za a kunna wuta a dafa ruwa. To tun da babu halin dafa ruwa, sai ka yi alwala kafin ka kwanta. Kai idan ma ba za ka yi alwalan ba, babu mamaki kasala ta maka yawa, to ka yi taimama. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad.
Ka yi taimama a ɗakin naka. Ka duba Fathul Bari, mujallar na farko, shafi na 313. Rashin kulawa da al'amura na addini shi yake kai mu ga mas'ala ta gaba, ita ce mas'ala ta rashin kishi da ke aukuwa tsakanin musulmai. Kana samun musulmi da bai damu da yawan fitan matarsa ba, ta fita da safe, ta fita da rana, ta fita yamma, ta fita ta shiga, bai damu ba, bai kuma damu da irin suturar da matarsa ma take sawa ba. Babu mamaki shi ke sayo mata manya-manyan wanduna tana sawa tana yawo a gari. Bai damu da mutumin da ke shiga ɗakinta ba ma. Yana da kyau ku sani, ya ku ‘yan uwa, imani wallahi yana tare da kishi. Mutumin da duk ba shi da kishi, to hakika ya yi babban rashi. Ka duba Sahihul Bukhari, hadisi na 4846, Sahihu Muslim, hadisi na 1499. Sa'adu bin Ubada yana cikin sahabban Annabi Muhammad, aka ce ya gaya wa manzon Allah. Wata riwayar kuma aka ce ai labari ne iso ga Annabi Muhammad. Sahabbai suke ba da labarin abin da Sa'adu bin wato Ubada ya faɗa. Yana cewa law ra'aitu rajulan ma'a imra'ati, da zan ga wani mutum yana tsaye da matana, la darabtuhu bisayfi ghayra musfihin anhu. Wallahi idan da takobi a hannuna kwanansa ya ƙare. Ji Sa'ad bin Ubada. Ya faɗi wannan magana, sahabbai suka ɗauko ta suka kawo wa manzon Allah, ya Rasulallah, ka ji abin da Sa'adu ya faɗa? Manzon Allah ya ce, me ya ce? Abin da Sa'ad bin Ubada ya faɗa ya ce, law ra'aitu rajulan ma'a imra'ati, da zan ga wani mutum yana tsaye da matana, to fa kwanansa ya ƙare. Sai manzon Allah ya ce, a ta'jabuna min gairati Sa'ad? Yanzu har kuna mamakin kishin Sa'ad bin Ubada? Sahabbai suka ce, ai abin ya kai makura, tsayuwa kawai dan an yi da matarka sai ka ciro takobi ka filla kan mutum. Sai annabi ya ce, to la ana aghyaru minhu, wallahi na fi shi kishi. In ji Annabi Muhammad. Manzon Allah ya ce, to wallahi na fi shi kishi, in ma kuna mamakin nasa kishin. Wallahu aghyaru minni, shi ko Allah da ya halicce mu ya fi ni kishi, in ji manzon Allah. Na fi shi kishi, Allah kuma ya fi ni kishi. Min ajil gairatin lahi harrama alfawahisha ma zahara min hawa ma batan. Saboda tsananin kishin Allah, shi yasa Allah ya haramta alfasha, alfashar da ta bayyana da wacce ta buya. Alfasha wacce ta buya tana nan da yawa. Don haka Allah bai san abin da duk ya kamanci zina ko abin da ke kira zuwa ga zina ɗin. Annabi ya ce wala shakhsa aghyaru min Allah, ba a samun mutumin da ya kai Allah kishi, in ji manzon Allah. Hadisin muttafaqun alai. Don haka rashin kulawa ta sashin al'amari na aure yana zama alama na nakasar imani. Kada ka yarda a siffanta ka da rashin kishi. Akwai hadisin Abu Huraira, yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 930. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah ta'ala ya garu. Lallai fa Allah Maɗaukaki yana kishi, in ji manzon Allah. Wa innal mu'mina ya garu. Shi ma mutum idan dai yana da imani, manzon Allah ya ce za a samu yana da kishi. Wa gairatullahi an ya'tiyal mu'minu ma harrama Allahu alaihi. Kishin Allah ya danganci abin da ya shafi saɓawa umarnin Allah Maɗaukaki. Mumini ya aikata abin da Allah ya haramta, Allah bai so. Daga cikin kishi, akwai wanda Allah yake so, akwai wanda Allah bai so, ba kowane iri ba ne Allah yake so. Akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan haka, yana cikin Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 5905. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, min al-ghairati ma yuhibbu Allah, daga cikin nau'ukan kishi akwai wanda Allah yake so. Wa minha ma yabghudullah, daga cikin nau'ukan kishi akwai wanda Allah bai so. Wani irin kishi ne Allah yake so, wani irin kishi ne Allah bai so? Fa amma allati yuhibbuha Allah, amma fa kishin da Allah yake so, Falgairatu fir riba shine a samu kayi kishi saboda akwai wani dalili na kokwanto. Wata alama ce ta nuna maka cewa matarka ta yi wani abin da ake zargi ko ake shakka a kai, to sai kai kishi akan wannan abin. Yadda Sa'ad bin Ubada yake yi, ya ce shi da zai ga mutum yana tsaye da matarsa, ai kaga akwai dalili. Kaga wani ya tsaya da matarka sai kai kishi, saboda alama ta zato. To irin wannan kishin Allah yana son shi. Manzon Allah ya ce, wa minha ma yabghudullah, akwai kuma nau'in kishi wanda Allah bai so, wa ammal ghairatu allati yabghuduha Allah, kishi wanda Allah bai so, fal ghairatu fi ghairi riba, shine mutum yayi kishi babu alamar shakka, babu dalilin zargi, haka nan kawai ka kama kishi da matanka. To irin wannan kishin Allah bai son shi. Ka shigo gida kai sallama ɗaya bata amsa ba, na biyu bata amsa ba, da ka shigo sai ta fito, sannu da zuwa, ina kike, kin leƙa katangan, kaga babu dalili. Irin wannan kishi Allah bai son shi. Jama'a mu mai da hankali, kishi ibada ce. Bahaushe yake cewa daga ƙin gaskiya. Allah shi mana kariya. A suratul Anfali Allah ya ce, ya ayyuhallazina amanu la takhunu Allah war rasul.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول تخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna.
واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idan dai kun yi imani, la takunu Allah war rasula, kada ku ringa cin amanar Allah da ta manzon Allah. Kar ku ringa cin amanar Allah da ta manzonsa. Wa takhunu amanatikum, za ku kai ga cin duka wani nau'in amana, wa antum ta'lamuna, alhali kuna sani. Ku kiyaye cin amanar Allah da ta manzonsa. Duk mutumin da zai ci amanar Allah ya ci amanar manzon Allah, to babu wata amanar da kuma ba zai ci ba. Allah shi kare. Wa'lamu, ku sani, annama amwalukum wa auladukum fitna, dukiyarku da ‘ya'yanku fitina ce fa, wa anna Allah indahu ajrun azim, a wajen Allah ake samun lada mai girma. Allahumma inna na'udhu bika min al-khiyanati fa innaha bi'satil bitana. Na biyar, mutumin da bai adalci tsakanin matansa shi ma ya ci amanar Allah Maɗaukaki. Duk mutumin da ba shi da adalci a gidansa, babu ko shakka wannan mutumin maci amana ne. Wurare da dama a nan arewa ana samun al'ada na fifita uwar gida, har ma ana cewa uwar gida sarautar mata. To al'ada ce ta arewa, babu alaƙa da sunnar Annabi Muhammad. A ƙa'idar musulunci da uwar gida da amarya matsayinsu guda a wajen miji, babu wata mata da take fin wata, kowace zaman kanta take. Don haka babu dalilin da zai sa a sa amarya ta dinga shara ga uwar gida, ta dinga wanki ma uwar gida, wannan duka ya saba makarantarwar Annabi Muhammad. Duba Sahihu Sunan Tirmidhi, Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisin Abu Huraira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kanat indahu imra'atani, wanda ke da mata biyu, falam ya'dil bainahuma, yake adalci tsakaninsu, ja'a yawmal qiyamati wa shiqquhu saqitun, zai tashi a ranar alƙiyama rabin jikinsa ya faɗi. Akwai riwaya ta al-Imam Abu Dawud, yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 2133, man kanat lahu imra'atani, wanda yake da mata biyu, famala ila ihdahuma, ya karkata ma ɗaya daga cikin waɗannan mata, ya fi kyautata mata, ja'a yawmal qiyamati wa shiqquhu ma'il, zai tashi a ranar alƙiyama rabin jikinsa ya shanye, yana tafiya a karkace, in ji Annabi Muhammad. Haramun ne musulmi ya ƙi adalci tsakanin matansa, Idan yayi haka ya ci amanar aure. Ka duba Aunul Ma'bud da ake sharhin wannan hadisi na al-Imamu Abu Dawud, mujallar na 4, shafi na 234. Aka ce wal muradu bil maili fil qasmi wal infaq, kada a samu karkatawa ga wata mace tsakanin matan da kake da su, in ma ta wajen rabon kwana ko kuma ta ciyar da su. Don haka babu bambanci tsakanin ‘yar mawadaci da ‘yar talaka, babu bambanci tsakanin mace mai jiki da ramammiya, ka ce ita wannan matar ai kumama ce, cefanen naira 20 ya ishe ta, ta wajen girman jiki da kasancewar ‘yar talaka ce ko mawadaci, wajibi ne a samu duka ka daidaita tsakaninsu. Wannan ita ce a karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin Aisha, matar manzon Allah, ta ba da labarin yadda Annabi ya zauna da su. A duba Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 2135. Aisha ke cewa, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yufaddilu ba'dana ala ba'din fil qasmi min mukthihi indana. Manzon Allah baya fifita wata mata akan wata daga cikin mu matansa, in ji Aisha. Manzon Allah baya fifita wata mace akan wata ta wajen rabo na kwana, zaman da ke tsakaninmu, in ya kwana ɗaya a wajen waccan mata, to fa sai ya kwana ɗaya a wajen waccan matan. Manzon Allah baya fifita wata mace akan wata mace. Aisha ta ce wa qala yawmun wa qalla wa kana qalla yawmin, rana ɗaɗɗaya ne za a samu Annabi sallallahu alaihi wasallam bai fito ba, illa wa huwa yatufu alaina jami'an, face Annabi ya zagaye gidajenmu baki ɗaya. Fa yadnu min kulli imra'atin, sai ya shiga wajen kowace mace daga cikin matansa ɗin nan, min gairi masisin, ba tare da ya tara da ita ba. Manzon Allah zai shiga gidan kowace mace ya duba lafiyarta a kowace rana. Annabi baya fifita wata mace akan wata, in ji matar manzon Allah. Don haka Sheikhul Islam a cikin Majmu'u Fatawa, mujallar na 32, shafi na 269 zuwa 70 yake cewa, wa hazal adlu ma'murun bihi. Wannan adalcin an riga an yi umarni da yinsa a cikin ayar Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah. Ma damat zaujatan, muddin tana matarka, to dole ne ka yi adalci gare ta. Fa in arada an yutallika ihdahuma falahu zalika. In kana ganin baka son ita wannan mata, to ai Allah ya baka damar ka sake ta, a maimakon ka riƙe ta kana cutar da ita, kana cin amanar Allah Maɗaukaki. Fa in istalaha huwa wallati yuridu talaqaha, sai ya kira ta, wance, ni fa gaskiya ba ni son ki, don haka ma nufi na shine mu rabu. Sai ta ce, a'a malam, ni fa ban son rabuwa da kai. Sai ce, to ai ba zan iya adalcin ba, ni fa gaskiya ba ni iya daidaita tsakaninki da wance. Shekul Islam ya ce, to idan suka yi sulhu da juna, ala an yuqima tuqima indahu bila qasmin, ta yarda cewa za ta zauna a gidan ba tare da an ba ta nata rabo ba, wa hiya radiyatun bizalika, ta yarda ta zauna ba a jima'i da ita, ba a kwana da ita, ba ta da rabo. To halal ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Shikenan sai a zauna haka kuma baka yi zalunci ba. Amma Shekul Islam ya ce, lakin in kana yuhibbuha aksara wa yata'uha aksara, ta wajen jima'i wannan adalcin ba a yi umarni da yinsa ba. Dole ne a samu miji ya fi jima'i da wata mace akan wata mace. Dole ne a samu miji ya fi son wata mace akan wata mace. Fa hadha la haraja alaihi fihi, babu ko laifi. Me yasa? Nan ma akwai hujja ta ayar Alqur'ani, Suratul Nisa'i, aya ta 129. Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau
ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم، فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة، وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما.
Allah Maɗaukaki ya ce, walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa, ba za ku iya daidaita soyayya tsakanin matanku ba, walau harastum, ko da kun yi kwaɗayin haka. Duk inda ka so a ce kana son matanka soyayyan iri guda, yanda kake son amarya haka nan kake son uwar gida, Allah ya ce ba za ka iya ba. Zuciya mallaka ce ta Allah. Dole ne a samu ka fi son wata akan wata, in ji Allah Maɗaukaki. To wannan an sani ba za ku iya mallakar shi ba, fala tamilu kullal maili, to kada dai ku karkata ma guda duka karkatawa, ya zama an yi watsi da ɗayan, fatadharuha kal mu'allaka, an bar ta kamar ratayayyiyar mace, ita ba a saukar da ita ba, bare ta huta, ita ba a riƙe ta a matsayin mata ba, bare ta samu natsuwa. Wa in tuslihu wa tattaku, idan kun yi sulhu da juna akan cewa za a zauna haka babu jima'i, ta yarda, wa tattaku kuma kun kiyaye Allah, wannan shine sharadi na biyu. Ita mata ta yarda za ta zauna da miji, kada a yi jima'i da ita, to za ta ji tsoron Allah ta kiyaye shi babu zina, za ta iya mallakan sha'awa. Wa in tuslihu, kun yi sulhu da juna, wa tattaku, kun kiyaye Allah, fa inna Allah kana gafurar rahima. To Allah fa ya kasance mai yawan gafara, Allah mai yawan jin kai ne. Wa in ya tafarraka.
وإن يتفرقا يغن الله كلا من سعته وكان الله واسعا حكيما.
Wa in ya tafarraka, idan kuwa sun rabu, wanda shine zaɓi na ƙarshe, ba ka son wannan mata, don haka ba za ka iya adalci gare ta ba, to makwaran al'amari shine ka sake ta. Idan kun rabu, yughnillahu kullum min sa'atihi, Allah zai wadata kowane daga yalwarsa, dukiyar Allah tana nan da yawa. Kai ne wannan matan ta yi maka muni baka son ta, li kulli saqitin laqitun, duk abin da ya faɗa akwai mai tsintansa. Wani ya daɗe yana fatan Allah ya bashi auren irin wannan mata, yau gashi ta fito, ka sake ta, sai ya zuba ruwa a ƙasa ya sha, shi kuma irin nashi ya samu. Wa kana Allahu wasi'an hakima, Allah ya kasance mai wadatarwa, Allah mai hikima ne. Allahumma inna na'udhu bika min al-khiyanati fa innaha bi'satil bitala. Na shida, wanda ya fifita matansa akan uwarshi, wannan ya ci amanar aure. Wallahi in ka bincika da kyau, za ka samu maza da dama
suna fifita matansu akan iyayensu. Kuma Allah da kansa ya yi umarni gare mu mu kyautata ma iyayenmu a suratul Isra'i, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة.
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة.
A ƙarshe ma addu'a kana.
رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya. Ubangijinka yayi hukunci ya kai Muhammad. Ubangijinka yayi hukunci in dai za ku yi bauta, to kar ku bauta ma kowa face shi Allah. Wa bil walidaini ihsana, iyaye kuwa Allah yayi hukuncin lalle ku kyautata musu. Wa imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma, ko dai tsufa ya samu ɗaya daga cikin iyayenka, imma ɗaya daga cikinsu ko kuwa duka ɗin, aka ce sun manyanta kuna tare, Wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma. Kar ka yadda ka faɗa musu kalma ta raini, in ma tsaki ko makamancinsa, wala tanharhuma, kuma kada ka daka musu tsawa. Iyaye fa iyaye ne, ba a tsawata musu. Wa qul lahumu qawlan karima, in za ka yi magana da iyayenka to ka yi magana da su magana ta girmamawa. Wahfid lahuma janaha dhulli min rahma, kuma ka sassauta musu fukuke wato na jin kai. Wa qul rabbi irhamhuma, ka dinga yin addu'a kana cewa ya Allah ka yi jin kai ga iyayena kamar rabbayani sagira, kamar yadda suka yi jin kai gare ni tun ina gare. Yanda iyayena suka tausaya min ina ƙarami, ba ni da ƙarfi, ba ni iya riƙon kaina, suka yi min tarbiyya har na girma, to Allah ka tausaya musu kai ma. Ku duba Sahihul Adabil Mufrad, hadisi na 7. Urwa yana cikin tabi'ai, Allah ya masa rahama. Me Allah yake nufi da cewa waqfid lahuma janaha dhulli min rahma? Urwa ke cewa yalinu lahuma, abin da Allah yake nufi shine ka sassauta al'amarinka ga iyayenka hatta la yamtani amin shay'in ahabbahu. Duk abin da iyayenka suke so to kai baka da ta cewa.
Abinda Allah yake nufi kenan. Abinda duk iyayenka suke buƙata, to fa kai baka da zaɓi. Duk abin da mahaifinka ya ce ba ni sai ka bashi. Abin da gyatumarka ta ce ba ni sai ka bata, matuƙar wannan abin bai saba ma dokan Allah ko manzonsa ba. Wannan shine abin da Allah yake nufi da waqfid lahuma janaha dhulli min rahma. Jin kai ya ƙunshi alkhairi da kake yi ma matanka, da alkhairi da kake ma 'ya'yanka, da alkhairi da kake ma abokanka, da alkhairi da kake ma makwabta, da alkhairi da kake ma bayin Allah. To duk abin da ake ce ma
rahama, ka fi sassautar da shi ga iyayenka, in ji Allah Maɗaukaki. Ashe fa in ana batun hidima ne a duniya, kar ka a samu kana hidima ga wani ɗan adam hidimar da ta wuce irin na iyayenka. Abin da Allah yake nufi kenan da waqfid lahuma janaha zulli min rahma, in ji Urwa bin Zubairi, ɗan sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jama'a sa iyaye suna da matsayi mai girma a wajen Allah Maɗaukaki. Idan kana son Allah Maɗaukaki ya yarda da kai, to tilas ka yi biyayya ga iyayenka. Hadisin manzon Allah yana cikin Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 1899. Ribar rabbi fi ribal walidi wa sakhatur rabbi fi sakhatil walidi, in ji manzon Allah. Yardan Allah tana tare da yardan mahaifi, fushin Allah yana tare da fushin mahaifi. Shi ne wani malami yake cewa kar ka damu da cewa mahaifinka baba ka dinga min addu'a, in kai haka ma ka wahalar da kanka. Kawai ka yi masa alkhairi, duk sa'ilin da hankalin mahaifinka ya kwanta sai Allah ya buɗe maka rahamarsa kawai. Idan iyayenka sun yarda da kai, kai ɗan gata ne, saboda iyaye suna da matsayi mai girma a wajen Allah Maɗaukaki. Ka kiyaye neman fushinsu, babu mutumin da hakkinsa ya kai hakkin iyaye a kanka, don haka ba a daidaita hakkin mata da hakkin iyaye. Sahabban manzon Allah tuni sun fahimci haka. Ka duba Silsilatul Ahadith Sahiha, hadisi na 914. Abdurrahman Salami ya ce, inna rajulan minna, bayan mutuwar Annabi Muhammad, a zamanin sahabban Annabi suna nan da rai, wata rana wani mutum daga cikin mu tabi'ai amaratu ummuhu an yatazawwaja, sai uwar shi ta kira shi ta ce wani je kai aure. Falamma tazawwaja imra'atan, lokacin da ya auri wata mace da yake son ta sosai, uwarsa ce ta bashi umarnin yayi aure, ya kuma samu matar kirki wacce take son shi, yana son ta, ya aura. Ranan amaratu an yufariqaha, sai ta ce masa wane, wannan matar umarni nake maka rabu da ita, ban son zamo ku. Sai ce a nan kan ba zan yi ba, ba zai yi ba. A nan akwai alamar za a saba ma Annabi Muhammad. Ka saki matan. Ya ce a'a, ko da dai manzon Allah ba shi duniya, ai akwai sahabban Annabi Muhammad suna nan da rai. Fartahala ila Abi Darda'i.
Sai gashi ya zo majalisin Abu Darda'i, sahabin manzon Allah.
Ya Aba
Darda'i, uwata ina zaune ba ni da aure ta ce fa in yi aure. Na tafi na yi auren nan sai gashi yau ta kira ni wanda saki matan. To abin da na zo in yi tambaya a kai shine, shin in na bi umarnin uwata anya ku ban saba ma sunnar Annabi Muhammad ba? Sai Abu Darda ya ce, ma ana billazi amuruka an tutallika. To, saki babban al'amari ne. Ni dai ba zan ce je ka saki matanka ba. Wa ma ana billazi amuruka an tumsikaha. Ni kuwa ba zan ce ka je ka riƙe matanka ba tun da uwarka ta ce ku rabu. Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, amma zan baka matashiya, wannan matashiya ta ishe ka. Na ji Annabi Muhammad yana cewa, alwalidu awsatu abwabil janna, mahaifi shine ƙofar tsakiya ta gidan aljanna. Fa in shi'ita fa aba zalika albab, in ka ga dama sai ka aje wannan ƙofa don ita ce ƙofar shiga aljanna. A wahfidhu, in ka ga dama ka je ka tsara wannan ƙofa don ka shiga aljanna, wannan kuma ruwanka, tashi ka tafi. Daidai ce ya sake ta. Abdurrahman Salami ya ce faraja, ai kafin ya dawo majalisunmu har labari ya iso mana wa kad faraka sun rabu da wannan mata. Allahumma inna na'udhu bika min al-khiyana fa innaha bi'satil bitana. Mutumin da ke barin iyalinsa da yunwa, shi ma ya ci amanar Allah Maɗaukaki. Matsala ta bakwai kenan ta ƙarshe. Akwai hadisin da yake Sahihu Muslim, hadisi na 996. Yana cikin Irwa'ul Ghalil, hadisi na 894. Khaythama ya ce kunna julusan ma'a Abdullahi bin Amr. Muna zaune tare da Abdullahi bin Amr, sahabin Annabi Muhammad. Iz ja'ahu qahramanun lahu, sai ga wani wakilinsa wanda ke kulawa da bayinsa ya zo. Abdullahi bin Amrin yana da bayi. To saboda mutum ne mai dukiya, sai ya ɗauki wani mutum ya ba shi aikin kulawa da waɗannan bayin. Abdullahi bin Amrin ko sahabin manzon Allah, Khaisama yana cikin almajiransa. Yace muna zaune da Abdullahi dan Amri, sai ga mai kulawa da bayinsa ya zo. Faƙala, sai ya masa tambaya, a akwaitar raƙiƙa ƙutahu, shin ka ba mu bayin nan abinci kuwa?
Qala la, sai wannan mutumin da aka wakilta masa kulawa da bayi ya ce bai ciyar
da bayin ba. Kala, sai ya ce fantalik fa a'tihi, to maza ka tafi ka je ka ba mu bayin nan abinci. Abin da ya sa na ce maza maza ka tafi ka ba mu waɗannan bayin abinci, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, dan ko manzon Allah ya ce, kafa bil mar'i isman an yuhaddisa amma yaqutuhu amma yamliku qutahu.